Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ku ji wannan kissan, tana da ƙara imani ƙwarai da gaske. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wata rana wani mutum ya zo wurin shi tare da ɗansa na cikinsa da ya haifa. Sai Sayyidina Umar ya kalle shi ya ce, "Kai, ka yi kama da wannan ɗan naka, kaman hankaka da hankaka." Buɗan bakin mahaifinsa ya ce masa, "Ya Amirul Muminin, ina ma da ka san cewa mahaifiyarsa ta haife shi ne ma bayan ta mutu." Kun ga wani abun mamaki. Yasa Umar ya gyara zama. A magabata, musamman lokacin tabi'ai, ana samun wannan da yawa. Sai na Umar ya gyara zama, ce da shi, "Me ya faru?" Ya ce, "Mahaifiyar yaron nan, iyalina, tana da juna biyu ɗauke da shi. Dalili ya matsa min da sai ne tafiya saboda rashi, dole in fita in tafiya don nemo abu." Ya ce da na kama hanya zan fita, ta biyo ni habbakin ƙofa, ta ce, "Haka za ka bar ni wa ana hamil, ina ɗauke da juna biyu, haihuwa yau ko gobe za ka fita?" Ya ce sai na juyo, sai na ɗaura hannuna a kan cikinta, na ce, "Ya Allah, na bar maka ajiyan abin da ke cikin iyali." Ita kuma jin ya kira Allah sai ta haƙura. Ya ce sai na tafi, tsammani na in dawo yau, ban dawo ba, in dawo gobe. Ce tafiyar ta dole ta tsayi da ni kaɗan. Ya ce sai na dawo bayan wani ɗan lokaci. Ya ce ina shigowa gari sai daga maƙwabtana da ba su saba tarbana ba, duk su suka tarbe ni, suka ƙi bari na in shiga asalin gidana, saboda an san irin ƙaunar da ke tsakaninsu. Ya ce suka kai ni maƙwabta, suka zo min da al'asha, abincin dare. Suka ce ina ci, suka da na ci abinci sannan suka bar labarin, "Iyalin fa Allah ya karɓi abinsa, kai haƙuri." Ya ce na lallashi zuciyata na haƙura. Ina cikin cin abinci, ya ce sai na ga hayaƙi yana ɗagawa daga makabarta. Sai ya ce, "Subhanallah, me ya kai hayaƙi makabarta? Ku da kun san Annabi ya hana sa wuta da zuwa wuta makabarta." Suka ce, "Wallahi abin mamaki, kabarin iyalinka ne, tun daga ran da ta rasu kullum sai wannan hayakin ya rinka fitowa ta kabarin." Ya ce masayidina Umar, a wannan lokacin fuskata ta canza, hankali na ya tashi. Ya ce sai na ce da su, "Wallahi innaha kana sawwamatun qawwamatun khafifa la yukhziha Allahu abada." Ya ce na rantse da Allah, matata da na sani sallar dare, kamammiya ce, ba ta alfasha, azumi ba kama hannun yaro. Na rantse da Allah, Allah ba zai tozarta lamarin ta ba. Ce wallahi sai na ga halin da ake ciki. Ya tashi